Assalamu alaikum masu sauraro, tare da fatan alkhairi a gare ku. Rufaffen Duma kashi na 12. Bismillahir Rahmanir Rahim. Maryam ta fashe da kuka, ta haɗa kai da gadon ta saki kuka. Sauran da suka shiga ciki. Mata Yallaɓai Hamza ta sa kuka ita ma da yaranta. Ta durƙusa a ƙasa ta kama ƙafar mijinta. Duk da raɗaɗin da kafaɗar take yi mata, sai ta ji ba ta ma jin komai. Komai ta daina gane masa. Fuskarsa take kallo a fili kuwa ta ce, "Shi kenan, Yallaɓai ya mutu saboda gaskiya. Duniya ba za ta manta da sadaukarwar da kai a banza ba." Ɗan kwalin da ta saka ta kulle mai fuska. A wannan lokaci ta kuma ƙudurtawa a ranta, duk tsanani da wahala, zafi, ruwa, iska, ba za ta tsaya ba sai ta gama abin da ta fara. Yallaɓai ya tafi amma ya barta da zulumi da tunanin abu biyu. Na farko, waye Abdullah Sagir da ya ambata a matsayin abokin mahaifinta da ya daɓa masa wuƙa a baya? Ina kuma Yusuf yake? Tsabar tunanin da gajiya, bata san lokacin da jiri ya kwashe ta ba, sai ji aka ita ma tim ta faɗi ƙasa. Nan muka dakata, yanzu kuma za mu ɗora. Daidai lokacin da Muhammad ya shigo, da sauri ya koma ya kira nas guda biyu suka zo suka kama ta aka maida ta ɗakin ta. Tuni labari ya fita akan rasuwar DSP Hamza a asibiti. Haka aka gama duk wasu cike-cike aka miƙa shi ga iyalinsa. Muhammad ya tsaya musu kan komai har aka samu a kai shi gidansa na gaskiya. Tabbas dukkanin wani mai rai sai ya ɗanɗana mutuwa. Bayan an yi sadakar uku, Muhammad ya shiga wani aiki kayin da na'in, wani nauyi aka ɗora masa aka, kuma ya zame masa dole ya sauke nauyin. Ta hanyar abokin hulɗarsa ya samu lambar wanda zai zame masa tsanin wuce wannan hanyar. Waya yake kalla da kyau, yana kallon lambar, kamar wani abu yake son ganewa a jiki. Maryam ce ta faɗo masa rai, an sallame ta jiya da yamma, kuma bai je ya duba ta ba. Hasali mai aikawa ya aka mai da su gida kuma bai kira ba. Baya son ta kuma shiga wata rigima a cikin wannan ɗan tsukun. So yake yi nasarar hana ta dukkanin wani bincike har sai ya samu abin da yake so. Shi yasa ya amfani da mama wurin ganin an danne ta na wani lokaci. Da kansa ya nemi mata hutu a Global Times, duk da bai sanar mata ba. Iska ya fitar mai ɗumi, tunanin wanda zai ba aikin yake yi, amma kafin nan sai ya samu tabbacin abin da yake zargi tukunna. Da ƙwarin gwiwa ya ɗaga waya ya saka ta a kunnensa, yana jin tana ringin adadin yadda zuciyarsa ke bugu. Daga can ɓarin aka ce, "Hello," sai da ya lumshe idanuwansa tukunna ya amsa. "Wannan layin wayar prison ɗin Ensom ne?" "Nan ne." "Yallaɓai, ina son wasu bayanai ne akan wani bawan Allah ɗan uwanmu ne da ake zargin yana can na tsawon shekaru." "Waye shi?" Mutumin ya tambaye shi kai tsaye. "Yusuf Kabir." Sai mutumin ya shiru kuma bai kashe wayar ba. "Zan biya ka ko nawa kake so, amma ka gaya min, shin da gaske akwai shi a nan?" Mutumin ya ce, "Ba zan ce maka komai ba, sai ka zo ka bani kafin alƙalami tukunna." Muhammad ya ce, "Zan zo, amma ka sani komai zaka gaya min. Yaushe zaka zo?" "Ni ina Najeriya ne, zan zo a cikin satin nan." "Shikenan, idan zaka zo ka gaya min, zan gaya maka ta yadda za mu haɗu. Na gode." Ya faɗa yana kashe wayar. Muhammad ya shiru na tsawon wani lokaci. Mutum ɗaya kawai zai iya aikawa ya yi mai wannan aikin ba tare da an samu matsala ko zargi ba. Ba kowa ba ne sai amininsa Faisal. Mama na ɓare mata lemon ɓawo akan kujera ta miƙa mata, sai ta ga ba ta amsa ba. Ɗaga kanta ta yi ta kalle ta, sai ta ga ba ma ita take kallo ba, wani gun daban take kalla. "Maryam, yaya dai? Tunanin me kike haka?" "Abdullah Sagir." "Me kika ce?" Mama ta faɗa cike da mamaki da razana inda ta ji suna. "Mama, waye shi? A ina yake?" "Ban san shi ba. Ni ma yau na taɓa jin suna, ina kika san shi?" Maryam ta kalli mama da kyau sannan ta ce, "Mama, kin sani, kin san shi. Abdullah Sagir aminin baba ne, tare aka san su. Kin ga kuwa babu yadda za a yi kice biki san jama'a da baba yake mu'amala da su ba." Mama ta miƙe tsaye ta ce, "Maryam, wato ba za ki daina wannan bankaɗe bankaɗen ba ko?" "Mama, kin sani ba zan huta ba sai na kai ƙarshen abin. Duk da na yarda zan daina aikin a baya saboda ke, amma yanzu zuciyata ta kasa bani goyon bayan na haƙura da wannan abin. Musamman da ya danganci babana ɗan uwana. Mama, kada ki tauye ni ki janye kalamanki a kaina akan aikina." Mama ta jagoran numfashi kamar za ta ce wani abu, sai kuma ta fasa, ta juya kawai ta shige ciki. "Mama, mama, mama, rashin magana ki ba zai kawo mana mafita ba. Ki gaya min waye shi, domin ina son na san me ya faru a wancan lokaci." Maryam ta faɗa da ƙarfi da kuma karaya a cikin muryarta. Wannan abin da mama ta yi ya kuma tabbatar mata da cewa ta san mutumin da ake magana a kai, wato Abdallah Sagir. "Hello Faisal, kana ta ina ne? Ya kai? Ina son ganin ka ne. Akwai wani abu kuma da kai kaɗai na yadda. Bana kusa yanzu, ina kotu, akwai ƙarar da za mu shiga yanzu. Yaushe za ka neme ni?" "Muhammad, me ne?" "Wani case ne nake son na kawo ƙarshen sa. Ka ɗauka ina da buƙatar taimakonka. Zai iya kasancewa ma za ka tsaya mana akan case ɗin. A ina ne?" "Ghana." Kai, Wai baka da kai ne? Har can ka kai Muhammad? Me kai a wannan karin kuma? Ya faɗa a kufule. Ka san dai ba zan saka a cikin matsala ba ko? In ka kawo ƙarshen abin fa ka taimake ni ne, shine tsarin da zan samu abin da nake so. Me kake so? Faisal. Muhammad, kar ka ce min saboda ita kake yi. Muhammad ya masa shiru. Muhammad, baka da hankali. So kake ni da kai mu nutse a cikin ruwa, ba zan maka ba. Faisal, ba dan zan tafi China ba, ni zan je. Abdurrahman na sa shi wani aikin. Kai ne kaɗai ka rage min ka sani. Muhammad, zan kira ka idan na fito, lokaci ya ƙure min. A tsaya ka bani amsa. Za ka yi ko ba za ka yi ba? Sai da Faisal ya sauke ajiyar zuciya kafin ya ce, Muhammad, ka sani sarai cewa babu abin da za ka tambaye ni na kasa yi maka shi. Shi yasa kake sako ni a abin da ba zan iya ce maka a'a ba. Za mu gauraya da kai idan na fito, zan shigo. Yaushe za ka tafi? Ƙarfe 1 na dare. Kai, ni ba ina Abuja. Huh. Ta nan zan tashi ai, zan zo na same ka. Kai zaman ka, idan na zo sai mu tattauna. Shikenan, ina jiran ka. Suka ajiye waya, ba zai gaya wa Maryam komai ba, har sai ya gano me ya faru har Yusuf ya isa Ghana. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Mama ta faɗa tana fitowa daga cikin ɗakin ta. Bata gane matar ba, duk da haka ta yi mata iso ta zauna a falo, ta kawo mata ruwa sannan ta zauna. Matar ta sha ruwa ta ajiye akan tebur sannan ta ce, "Baki gane ni ba ko mama?" Ban gane ki ba kuwa baiwa Allah, yaya gida? Alhamdulillah, na zo wurin Maryam ne. Ayya, Maryam kuwa bacci take yi. Da yake akwai wasu magunguna da idan ta sha, sai ta yi bacci. Allah sarki, yaya jikin nata? Jiki da sauƙi sosai. Sai ta yi shiru, sai kuma ta ce, Mama, dama saƙo ne aka aiko da shi. Daga ina? Can ofishin su. Ogas ce ta ce a kawo mata ta duba sai ta kira ta. To shikenan, za a bata, nagode. Matar ta tashi kafin ta ce, Mama, zan koma, Allah ya sauwaƙe, ya sa zakkar jiki ne, ya kiyaye gaba. Amin amin. Mama na ɗaukar jaka ta shigar da ita ɗakin Maryam. Akwai wata ƙaramar dogowar da take ajiye tarkace a wurin da zuma idan ta tashi za ta gaya mata. Gani yadda take bacci sadidan yasa ta ji daɗi. Da gayya ta ce a saka mata maganin bacci domin ta dinga hutawa. Ta ja ƙofar ta koma kicin. Abuja. Muhammad na isa suka yi waya da Faisal. Ya gaya masa inda yake so ya je ya same shi. Tafa suka yi suna dariya. Kan kujera suka koma suka zauna suna dariya irin ta aminai. Muhammad Sagir babban mutum. Faisal kenan, yaya case ɗin? Case alhamdulillah, duk da an ɗaga ƙarar. Allah ya bada sa'a. Amma ba wannan ba, kana ji na? Ina jin ka. Na samu bayani akan yayan Maryam Yusuf, wanda aka nema aka rasa tsawon shekaru 7 kenan. Ni fa abin da ban gane ba anan shine dalilin da yasa ka damu sai ka shiga wannan abin. Faisal, ba zan ɓoye maka ba. Wannan ita ce hanyar da nake son na samu kan Maryam da ita. Idan na dawo mata da ɗan uwanta, za ta yi ta aure ni. Ni kuma in na aure ta, zan san yadda na sa ta yi amfani da iliminta wurin wancan aikin da muka jima muna jiran tonuwarsa. Faisal ya kafa masa idanuwansa. Faisal, ba zan cuce ka ba, amma tabbas ina da buƙatar taimakonka ta bayan fage. Muhammad, na jima da sanin kai baka da hankali, amma yau na tabbatar ba wanda manufa, ka farka daga barcin da kake yi, santa kake yi. So, ƙwarai santa kake yi. Me yasa zaka ce santa nake? Saboda yadda kake damuwa da lamarinta. Baka lura ka canza ba? Kira nawa aka man kan rashin halartar taron da aka yi a Amurka akan kasuwancin da kuke son kafa shi ta haɗin gwiwa? Ko ka je? Ba kana can kana jinya ta asibiti ba? Ka kai ta kunci abinci. Ka daina sauraron Nimra. Kana kafa kafa da ita. Baka minti kaɗan baka yi tunanin ta ba. Ko ƙarya ne maka? Muhammad ya koma da baya ya jingina da kujera ya lumshe idanuwansa. Muhammad, ka yadda santa kake yi? Na ji ina santa, sai me? Haka nake son ji dama. Santa kake yi, ba wani tausayi ko amfani da ita. Ka daina gaya wa kanka ƙarya, kana raina wa kanka hankali. Na daina. Yawwa, yanzu ne zan taimaka maka. Mugu kawai. Faisal ya sa dariya. Muhammad ya matsa kusa da Faisal sosai kafin ya ce, Nsawam Prison, Ghana. Sun tsare shi a can a matsayin ɗan leken asirin da suke zargi. Kuma abin mamakin shi ne, ba taɓa kai shi kotu ba, bari a yi zaman shari'a. Again, babu wani rubutaccen bayani da ya tabbatar da laifinsa. Ko a nan muna da case mai ƙarfi. Wannan babban laifi ne tsare mutum na tsawon shekaru ba tare da shari'a ba. Hakan ya saɓa dokokin ƙasa da ƙasa. Wannan ne dalilin da ya sa na zo maka. Kai lauya ne mai kare haƙƙin jama'a. Ka tafi Ghana a hukumance, kamar kana neman wani ɗan ƙasa da aka tsare ba a bisa ƙa'ida ba. Hakan ne zai baka damar shiga gidan yari ba tare da an zargi wani abu ba. Akwai wani ma'aikaci a can, zaka kai masa kuɗi zai nuna maka hanya. Mun gama magana. Wannan ba ƙaramin aiki ba ne. Dole ne na nemi izini daga hukumar kare haƙƙin ɗan adam da takardu na shige da fice, saboda in tabbatar da ikon shiga gidan. Idan ba haka ba ni ma za su iya tsare ni. Faisal ya faɗa. Muhammad ya yi murmushi, ya murza zobensa ya ce, Na san zaka ce haka dama. Shi yasa da shiri na nazo. Ya tura masa wata ƙaramar jaka ya ce, "Buɗe." Faisal na buɗe jakar ya ga dukkanin wasu abubuwan buƙatar da takardu da fasfot ɗinsa da tikitin jirgi da kuɗaɗe da ƙaramar waya. Ya zare idanuwansa ya ce, "Muhammad, da saurana a saninka." Muhammad ya ɗaga hannunsa ya ɗaura akan kafaɗarsa ya ce, "Shi yasa na zaɓe ka a wannan lamarin, da kai kaɗai na dogara. Insha Allah za mu yi nasara abokina, sai ka ji ni. Allah ya dawo da kai lafiya. Amin." Daga haka suka rabu. Ta jima bata irin wannan bacci ba, shi yasa ma da ta tashi ta ji kanta yana yi mata ciwo. Ta dafa kai ta sako daga kan gadon tana ƙoƙarin tashi tsaye. Fitsari take ji, hakan ya saka ta shiga ban ɗaki ta rage mara. Ta kuskure bakinta ta fito. Jiya aka cire mata bandeji ɗin hannun da sauƙi sosai. Doguwar riga ce a jikinta da hula. Ƙoƙarin fita take yi kuma sai ga mama ta shigo a ɗan ruɗe. Maryam, kamar ma bata lura da tashinta ba, domin gadon take kalla kawai. Mama, ga fa, lafiya na ganki a haka? Maryam, 'yan sanda a falo. Maryam ta ƙara girman idanuwanta ta ce, "'Yan sanda a gidan nan kuma? Suna falo, zo mu je, ke suke nema wai." Ni? Ta tambaya. Eh. Hijabinta da ke kan bedside drawer ta janyo ta saka. Maryam na fita ta ga su uku da mace ɗaya cikin kayan gida. Lafiya da yallaɓai. Maryam Kabir, mun zo tafiya da ke ne. Tafiya da ni ina? A bisa zargin me? Idan mun je kyaji. Babu inda zani sai an gaya min laifin da ake tuhumata da shi. Ni fa 'yar jarida ce, ba za ku yi min haka. Bata ƙarasa bai zago wata takarda ya nuna mata. Amsa ta yi da sauri ta karanta. Daga sama an bada umarnin kama ta bisa zargin shigo da ƙwayoyi. Ba ni bace yallaɓai, sai dai idan kuskure aka samu na suna. Ba na shan ƙwaya ko ba na rabar da ƙwaya, ba ni bace. Ɗan sandan ya haɗe ya kalli sauran ya ce, "Ku shiga ku duba ko'ina na gidan ko za a samu wata shaida." Suka ƙame mai suka nufi cikin ɗakunan. Ko'ina suka shiga suka dinga ɓaro da abubuwa. Maryam na bin su tana hana su, amma ba su zo da musu tsaya ba. A cikin durowa aka ga wata ƙaramar jaka, ana buɗewa sai ga cocaine a ciki. Maryam ta shiga cikin ruɗu da tashin hankali. Ba nawa ba ne, yallaɓai, ban sanya. Ina suka saurare ta ma? Anko aka saka mata aka yo waje da ita. Mama na kuka tana bayani. Ba nata ba ne ba. Ɗazu wata mata ta kawo, wai aiko ta aka yi daga gun aikinsu ta kawo mata saƙo. Ba nata ba ne yallaɓai. Maryam na jin haka ta san cewa shiri ne aka yi domin a ga bayanta, kuma shirin ya kama ta. A hankali ta ce da mama, "Ki koma mama, babu abin da zai faru. Shiri ne aka yi domin ganin bayana. Saboda ina son bankaɗo sirrin da zai girgiza kursiyin manya." Mama ta fashe da kuka tana gani aka tafi da Maryam. Har yau babu labarin Smith, kuma ya zama dole a samo shi. Ba za mu koma gefe mu naɗe hannu kawai ba. Ba mu da tabbacin bashi da masaniya akan wani abu bayan sun shiga gidan, kuma sun ga abubuwa kafin a ƙona gidan. Da a ce Maryam bata kai ziyara magargama ba, da zan iya cewa ba su ga komai ba. Waziri ya faɗa yana zagaye. Shenas da shugaban gidan jaridan suka kalli juna. Yallaɓai, mun yi iyayenmu domin mu gano inda Smith yake, amma abin ya ci tura. Duk yadda fa kuke tunani ko ganin Maryam ta wuce haka wallahi. Yarinya bayan taurin kai da kafiya, tana da ɗan banzan wayo da dabara. Kunnuwa ne da ita kamar na zomo, ga ta da saurin ɗago yawa. Waziri ya ce, "Babu ruwana a nemo Smith. Ni yanzu na gama da babin Maryam, sai dai wata ba ita ba." Ka gama da ita yallaɓai? Ta yaya? Ya saki wani murmushi ya juya ya ce da su, "Zuwa yanzu na san zancen ya bazu kamar tashin gobara a gari. Ku kunna datar wayar ku, ku shiga kafafen sada zumunta, za ku gane abin da nake nufi." Cike da zumuɗi Shenas ta zaro wayarta daga cikin jaka ta kunna datar ta. Tana ko shiga news platform ta ci karo da labarin kaman Maryam bisa zargin safarar ƙwayoyi. Yallaɓai, wallahi an kama ta. Kai masha Allah, dama ta ishe ni. Ta hana ni sukuni. So take sai ta durƙushe mana gidan jarida. Ba ta wallafa komai sai abin da ba ma so. Sai wanda take so san ba ta fin tsari da dokar aiki. Shi yasa ni na yi maganin ta. Shugaban gidan jaridar Global kuwa ya shafa gemunsa ya ce, "Yanzu ina da hujjar korarta daga aiki. In na kore ta babu wanda ya isa ya ce da ni." Waziri ya jefa wa Shenas wata takarda da wani faket ya ce, "Wannan labarin nake so a wallafa gobe. Ina so ina tashi daga bacci ne kyakkyawan kari da labarin. Amma yallaɓai, ban samu wannan labarin ba." Za ki samu kafin wayewar gari, za ki samu labarin. Yallaɓai, ai za a iya dasa mana ayar tambaya yadda aka yi muka sani. Na fa san ki, na san kalar ƙwaƙwalwarki. Za ki iya. Ban san ta ya za ki ba, amma na san za ki iya ɗin. Yallaɓai, menene fa'idar hakan? Ya kalli gefe kafin ya ce, "Siyasa, mulki, kuɗi da kuma haifar da tsoro a zukatan talakawa. An gama yallaɓai." Ya sallame su. Komawa ya zauna, sai da ya tabbatar da tafiyar su, tukunna yi wa boss inkiya da ya fito. Shenas da shugaban jarida ba san boss ba, sun dai san Waziri ba shine faɗin ƙarshe ba, akwai uban gidansa. Boss, Kana ganin za a samu masu yin aikin? Amma samu. Amma me dalili? Mutanen wurin sun fara zargin wani abu na faruwa a cikin garin. Hakan kuma zai jawo mana matsala. Mun riga mun karɓi kuɗi a hannun baturen nan. Idan muka ba shi kunya, ba za mu rayu don ganin baɗi ba. Boss, wai har yau ba a samu adadin da ake so ba? Da saura. Idan ana son a fitar da kayan, ya zama dole a ɗauke musu hankali, a cusa musu tsoro da fargaba a cikin zukatansu. Saboda haka na shirya a haɗa rikici tsakanin arnan wurin da musulman wurin. Ta hanyar haka ne za a gama aikin ba tare da 'yan garin sun lura da shiga da ficen baƙi ba. Gaskiya ne boss, kana da basira sosai, ba a banza ka zo nan ba. Duk da haka akwai ƙura. Ya kamata a sake sabon taku. Na gane, idan kiɗa ya canza, dole ne ma rawa ta canza. Ba a ba wa Maryam damar yin magana ba, hasali ma tun da aka ajiye ta a wani ɗaki ba a kuma wayar ta ba. Gashi an ƙwace mata waya kuma an hana ta kiran lauyanta. Duk da haka bata nuna musu taka rai ba. Ɗakin da aka kai ta akwai sauro sosai ga zarnin fitsari. Duk da ma a ƙuntata mata, sai da ta yi mamakin yadda aka yi amfani da lokacin rashin lafiyarta aka kai mata wannan koken ɗin. A fili ta furta, "So suke su kai ni prison." Wata 'yar sanda ce ta shigo cikin kakin tana aiki. Kallon sama da ƙasa ta Maryam da shi kafin ta zauna tana kallon ta. Maryam reporter, 'yar jarida ƙarama, amma babbar su, kuma dodon su, kin burge ni. Amma fa ki sani hakan ba zai saka na ƙi hukunta ki ba, saboda an biya ni kuɗin koya miki ladabi kafin miƙa ki gaban alƙali. Murmushin gefen baki ta ce da ita, "Haba madam, bar raina ƙanƙantar ƙwaro, idan ya tashi hana ki bacci, sai ya shiga cikin kunnen ki ya miki yawo, kuma ki kasa sanin yaya aka yi. Ba ku isa ku yi min komai ba, zargi kuke yi, ba ku tabbatar ba, saboda haka in tuna miki, babu dokar da ta baku dama ku zo ku ajiye ni a nan ba tare da lauyana ba. Na biyu kuma, ba ku da hurumin taɓa lafiyar jikina, kuma dole ne mu je kotu." 'Yan sandan ta taƙarƙare ta saki wata iriyar dariya, haɗi da gyara zaman hularta, sannan ta ce da ita, "A baya ba da irina kika buga wasan ba, yau kuma hannuna kika shigo. Wa ya ce miki kotu muke so a kai ki? So muke yi ki mutu a cikin gidan nan, ki ɓata a shafe babinki. Mutane sun san da kun kama ni, bakin mutum nawa za ku rufe wajen ƙin kai ni kotu? Za a kai ki kotu Maryam, amma ba ke za a kai ba, za a ɗauki nauyin iyalin wata a kai ta a matsayinki." Maryam ta buɗe baki cike da mamaki. Zuwa yanzu ta gane labarin ba na wasa ba ne, babban shiri aka yi domin ta, kuma da alamu an jima ana shirin. Muhammad ne ya faɗo mata a rai, shi ne kaɗai zai taimake ta. Gashi an ƙwace mata waya. Tuni ta shiga cikin zalumi da tunanin neman mafita. ‘Yar sandan ta tashi ta fita tana yi mata dariya. A hankali ta furta, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ya Allah." Nimra Waziri ta kasance ya ɗaya tilo ga iyayenta, ta taso cikin gata da wadata. Tana da raini da rashin kunya da koma wane ne ya shiga harkarta. Kusan raba rayuwarta a Turai ta yi ta a ƙasar London. Babu wata ɗabi'a tasu da ta manta bata kwaso ba, kuma babu wanda ya isa ya ce mata dan me. Mahaifinta Shamsu Waziri da mahaifin Muhammad sun taso tare har suka kai matsayin da suke kai a yanzu. Duk duniya ba ta da abin da take so irin Muhammad Sayyar. Duk abin da ta furta tana so, to fa babu makawa sai an yi mata shi. Shaye-shaye a wurinta ba komai ba ne, kuma har a gaban iyayenta ma sha take. Masifaffiya ce ta bugawa a jarida. Mafi akasarin lokuta a cikin maye ake samunta. Soyayya suka yi da Muhammad sosai tsawon shekaru 5 suna tare. Ko London ya je a masaukinta yake sauka, akwai ɗakinsa a cikin gidan. Muhammad yana jure halayenta da kuma ɗabi'unta saboda yana son ta. Duk da wasu lokutan yana yi mata nasiha amma ba ta ɗauka. A lokacin da kuma ya gane soyayya kaɗai ba za ta saka ta gyara halayenta ba, a lokacin ne kuma ta fara son sa fiye da baya. A wani yammaci ne suna zaune a wani cafe kusa da Hyde Park, sun fita ne domin su yi hira kuma su ba wa junansu lokacin su. Sai da tunda suka je take daddanna wayarta kawai. Muhammad kuwa ya kalle ta cikin nutsuwa, zuciyarsa cike da gajiyawa da halayenta ya ce, "Nimra, baki taɓa fahimta yadda nake jin ƙaunarki a raina ba ko?" Ta ɗaga kanta da sauri ta ce, "Me kuma ya faru Muhammad? Za ka fara kenan? Ba za ka iya bari mu ji daɗin wannan lokacin da yanayin ba? Sai ka fara da mita, me yasa?" "Oh, a ganin ki wannan yanayi ne da za mu saka shi a cikin lokaci na jin daɗi? Na fito da ke ne domin mu yi hira, mu kuma ƙulla alaƙar mu da kyau. Amma shine za ki zo kina daddanna waya hankalinki kacokan yana kan wayarki? Soyayya ma kin mai da ita kamar wata aikin banza. Kullum nake ƙoƙarin gyara ki, nake son mu saba da juna fiye da baya. Amma ki hankalinki yana kan rayuwar Turawa da bata da iyaka ko?" Ta tura masa bakinta gaba da saka masa harara kafin ta ce, "So, shi da son haka yake da takura? Haka ake son da takura da wa'azi? Ai in dai son nawa kake yi da gaske, to ka so ni a yadda nake mana. Me yasa kake son dole sai ka sauya min halaye kafin ka zauna da ni? Ba yadda za a yi rana guda kawai tashi ɗaya, ka ce ba ka so na, ba saboda halaye na.
Muhammad, ka so ni a yadda ka san ni. To idan haka ne, ina son mu yi aure. Ta ajiye waya a gefe guda, ta yi gyatsine kafin ta ce, "Aure fa ka ce? Wani aure? Duka daga shekarunmu nawa? Yaushe ma muka fara rayuwa da za mu yi aure? No, sake shawara dai. In ba mu yi aure yanzu ba, sai yaushe za mu yi? Me muke jira kuma? Kin san da cewa soyayya ba aure ba ta da amfani. Kuma ni na shirya don na aure ki a yadda kike da halayenki, tare da fatan a gaba ki sauya ɗabi'unki." A'a fa Muhammad, ba wani aure, ba dan a yi aure ake soyayya ba. Ina da buri a gaba, ina son na zama international model. Za mu iya yin komai da masu aure suke yi, amma ba sai mun yi aure ba. Ka sani ko bayan mun yi auren ma mu ji ba mu son juna daga baya? Daga nan sai a fara neman rabuwa fa. To masu sauraro, bari mu dakata a nan. Ku tara da ni a zuwan kashi na gaba domin jin yadda ta ci gaba da kayawa a cikin wannan littafi. Kafin nan nake cewa assalamu alaikum.